To. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yan uwa, kamar yadda muke gani a yanzu, aiki ne wanda muka sanar da cewa insha Allahu za mu ci gaba na ginin wannan masallacin. Yanzu abin da kuke gani nan ɗin nan, wajen liman ne ake ɗan ƙara shi don ya zamana ya samu space sosai, inda za a fitar da ɗaki a gefe, sannan kuma wajen sa mumbari ya zamana ya yi girma, sabida ya ɗan yi matsi haka. Gashi ‘yan uwa ana ta aiki kamar yadda kuke gani insha Allah. Kuma insha Allah muna ƙarasa wannan, za mu kawo ƙasa ta ciko ne cikin ikon Allah, wanda daga wannan ƙasa ɗin kuma mun gama ƙarasa ciko. Yanzu kan nan wajen shine kawai ya ɗan rage, za mu ɗan ƙarasa. Duk cikon an gama insha Allahu, kawai rama ya rage. Kuma dama alhamdulillahi da damuna ta zo mun samu damar ruwa ya sauka a wajen sosai, ya zamana ya dandaɓe wajen. To alhamdulillahi insha Allahu yanzu kamar yadda kuka gani abubuwa ga yadda suke tafiya. Dama mun alƙawaranta muku cewa duk abin da ake ciki na wannan ginin, lokaci bayan lokaci za mu dinga kawo muku yadda abubuwa suke tafiya, sabida wannan insha Allahu markaz ne muke so za mu yi shi don ci gaban wannan addini namu na musulunci, da ci gaban sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gashi dai ana cikin aiki, kuma in Allah ya yarda haka za mu dinga yi. Duk lokacin da ake cikin aiki za mu dinga dubawa, muna ɗaukowa, muna nuna yanda abubuwa suke tafiya. Yanzu kun ga a nan wajen insha Allah daga zarar mun gama wannan, kamar yadda na gaya muku muna da bulo. Yanzu kun ga can tarin bulon namu ne, sannan kuma can ma ga wani tarin bulo can, shi ma namu ne. Can ma ga wani tarin bulo can, shi ma namu ne. Can ma ga wani tarin bulo can, shi ma namu ne. Muna da bulo da dama wanda in Allah ya yarda in muka yi DBC a nan wajen, insha Allah wannan bulon zai kai mu har mu yi DBC, sannan mu ɗaga, sannan mu kai shi linta in Allah ya yarda. Wallahi muna godiya sosai ga irin gudunmawa da kuke ba wannan aiki. Kuma can wajen idan kuka lura ‘yan uwa, can duk filin masallacin ne har wajen rijiyar can. To idan muka lura za mu ga nan wajen shine insha Allah in muka gama ginin nan wajen, muka ɗora azuzuwa guda uku a sama da library da office, to abin da muke sa rai insha Allah a gefe guda can kuma za mu yi wasu azuzuwan, don wajen yana da faɗi sosai. Sannan kuma can ne za mu yi wajen alwala haka. Sannan can gefe kuma inda kuka ga ciyayin nan, to shi kuma za mu yi gidan liman a wajen. Wato insha Allah ‘yan uwa, bi iznillahi ta'ala, bisa ga wannan aiki da muka ɗauko da taimakon Allah da taimakon al'umma, za mu gina markas wacce insha Allahu za ta taso wajen ayyuka na addinin musulunci, ba ma kaɗai irin bayan sallah da kuma karantarwa da kuma karatun islamiyya, ya zama na wata mahaɗa ce wacce in za a haɗa wani abu Wanda za a wata samina ta addini ko kuma wani irin zama don harka ta ilimi, duk abin da yake dai ya danganci ilimi, insha Allah wannan markaz za ta dinga gabatarwa. Allah ya sa mu dace. Mun gode uwa, Allah ya saka da alkhairi. Abin da muke buƙata dai, mutane a ci gaba da taimakawa wajen sanya contribution a cikin abin nan. Wajen ɗan ƙarin da aka yi kaɗan ne, saboda wajen ya zama na yayi faɗi sosai. Yanzu muna gama wannan ƙarin, za mu sa za ƙaro mana ƙasa, sannan sai mu yi wannan abun nan ɗin. Insha Allah kuna biye da mu, za mu dinga kawo waɗannan abubuwan akai-akai, muna haskawa al'umma. Za ku ga masallacin ya ɗagu sosai, ya ɗagu sosai wallahi. To Allah ya sa mu dace. Amma wannan ruwan a can kuka ɗebo ko? Wannan rijiya ai akwai ruwa. A nan ake ɗebo ko? Eh, ai muna da ruwa a rijiyar nan. Allah ya sa mu dace. To masha Allah. To ƴan uwa, saboda haka duk a hanya dai a buɗe take, kamar yanda mun riga mun sanar yanda za a ba da contribution da kuma sauran abubuwan. Allah ya yarda, akwai sanarwa da muka yi a wannan shafi namu mai albarka, wanda insha Allahu a nan ake ba da wannan contribution ɗin. Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu dace. Mun gode, mun gode. Allah ya saka muku da alkhairi. Ni da na gabatar, Kaki su Ramadan, Allah ya saka da alkhairi. Masha Allah, masha Allah, masha Allah. Ina ganin tsaya na bakku haka tun da dai abin nan. To Allah ya taimaka. Jazakumullahu khairan.